12 ga watan 8, shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda aka saba a kowace rana irin ta yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna na garin Tsagero a ƙaramar hukumar Rimi, inda muke gabatar da karatu ko darasi a cikin littafin Muwaɗɗa, littafin Imamuna Malik ibn Anasin rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, makon da ya gabata mun tsaya ƙarshen hadisi na 505. Haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi hadisi na 506 a cikin Kitabul Qur'an. Za mu tashi babi na 9, babul amali fi du'a. Wannan babi shi kuma zai magana akan addu'a a aikace, ma'ana yadda ake addu'a a aikace, inda zai kawo wani sashe na hukunce-hukuncen da suka shafi ita addu'a ɗin da yadda ake neman kusanci da Ubangiji da ita addu'a ɗin. Malam ya ce, haddathani Yahya an Malikin an Abdullahi ibn Dinarin qala ra'ani Abdullahi Ibn Umar wa ana ad'u ushiru bi usbu'aini usbu'in min kulli yadin fanahani. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga malaminsa Abdullahi ibn Dinar. Abdullahi ibn Dinar ya ce ra'ani Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi ɗan Umar wata rana ya gani wa ana ad'u, ina addu'a. Asali bawansa ne ya yanta shi kuma ya karatu a wurinsa karatu mai yawa. Sannan Abdullahi ɗan Umar mun san kowa ne a cikin sahabbai, mutum ne mai tsantseni da kuma matuƙar koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ya zo wucewa sai ya ga Abdullahi ibn Dinar yana addu'a. Wa ushiru bi usbu'aini usbu'in min kulli yadin. Yace sai ya gani ina addu'a na yi nuni da 'yan yatsuna guda biyu. Yace usbu'in min kulli yadin, ɗan yatsa ɗaya na hannuwa na guda biyu. Shi yana addu'ar sai ya nuna 'yan yatsa guda biyu haka. To sai ya haka yana addu'a, maimakon ya buɗe hannu ya haka, sai da 'yan yatsa guda biyu, 'yan yatsunsa guda biyu. Da Abdullahi ɗan Umar ya gan shi ya ce fana hani, sai ya hana shi, ya ce mashi ya daina irin haka. Mun gane? A wani malami Albaji wanda ya mumu waɗa sharhi ya sa mashi suna Almuntaka. To a wannan gabar yake cewa li'anna alwajiba fi du'a'i an yakuna imma bil yadaini wa basdihima ala ma'ana at-tadarru'i war-ragba, wa imma an yushira bi usbi'in wahidatin ala ma'ana at-tauhid. Shi Baji ya ce abin da ya sanya Abdullahi dan Umar ya hana Abdullahi ibn Dinarin yin addu'a a haka, saboda a tsarin addu'a abin da yake wajibi na ladabi ga mai addu'a shine ya roƙi Allah ta'ala da tafukan hannuwansa guda biyu. Mun fahimta? Haka ya buɗa su ya kuma shimfiɗa su, wanda yin haka ɗin alama ne na ƙasƙantar da kai, alama ne kuma na sa kwaɗayi cikin abin da mutum yake nema a wajen Allah. Ko kuma ya nuni da ɗan yatsa guda ɗaya. Ya yi nuni da ɗan yatsa guda ɗaya. Idan ya nuni da ɗan yatsa guda ɗaya, yana ishara zuwa ga kaɗaituwar Ubangiji cewa shi kaɗai ne abin bauta. Mun fahimta? Haka ya ce ake addu'a. Da haka mai wannan hadisin abin da yake koya mana, yana daga cikin ladubban addu'a idan mutum zai roƙi Allah ya ɗaga hannuwa. Ɗaga hannuwa a addu'a Ya zo a hadisai na manzon Allah da yawa. Har ma malaman hadisi suna cewa hadisan ɗaga hannu a sallah a addu'a sun kai haddin mutawatir, sun kai matakin hadisan da ake ce ma hadisai mutawatir. Wanda idan an ce hadisi ya kai matakin mutawatir, baka buƙatar bincike ya inganta ko bai inganta ba. So akwai hadisai da dama wanda suka zo suka yi ishara akan cewa ana ɗaga hannuwa a lokacin da ake addu'a. Amma ɗaga hannuwan ana hada ana roƙon Allah ne da tafukan hannu. Sannan kuma mutum zai haɗe su ya ɗaga su su zo setin kafaɗin shi. To sai ya roƙi Allah subhanahu wata'ala abin da yake so ya roƙi Allah. Idan ya gama sai ya sauke hannuwansa. Hadisin a shafi fuska hadisi ne wanda yake bai inganta ba. Da haka ba a shafar fuska bayan an gama addu'a, balle a shafi ƙirji ko a shafi sauran jiki. Wannan da yana daga cikin kuskure da masu addu'a suke. Sannan wasu malamai suna ganin babu laifi mutum ya iya yin ishara da hannu ɗaya, ɗan yatsa ɗaya na hannun dama, wannan sabbaba. Wannan kuma idan ya yi haka yana nuna cewa yana roƙon Allah wanda yake shi kaɗai shine abin bauta. Kuma ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi addu'a a haka. Galibi kuma yakan yi haka a huɗubarsa ta Juma'a. Idan zai yi addu'a to hannu ɗaya yake ɗaga yana ishara da ɗan yatsa guda ɗaya yana roƙon Allah a haka. Har ma Malam Sadiq Al-Minshawi a littafinsa Akhta'ul Musallina ya kawo cewa yana daga cikin kuskuren da limamai suke yi a sallar Juma'a in za su yi huɗuba su yi haka. In dai akan mumbari ne, ya ce domin manzon Allah baya haka idan zai yi huɗuba, idan zai yi addu'a akan mumbari a sallar Juma'a to yana ishara da ɗan yatsa guda ɗaya. Mun fahimta? To wannan shine abin da wannan hadisi yake karantar da mu. Qala wa haddathani an Malikin an Yahya ibn Sa'id an Sa'id ibn al-Musayyib kana yaqulu inna ar-rajula la yurfa'u bi du'a'i waladihi min ba'dihi wa qala bi yadayhi nahwa as-sama'i farafa'ahuma. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga malaminsa Yahya ibn Sa'id, shi kuma ya karɓo daga Sa'id ibn al-Musayyib cewa kana yaqulu, shi Sa'id ibn al-Musayyib ya kasance yana cewa innar rajula la yurfa'u bi du'a'i waladihi, lalle mutum akan daga darajar shi a wajen Allah gobe kiyama bi du'a'i waladihi, saboda addu'ar ɗansa, min ba'dihi, wanda ya mutu ya bari a nan duniya. Mana mutum ya mutu sai ya bar ɗa. To idan ɗan nan yayi addu'a, to wannan addu'ar tana sawa a ɗaga darajar wannan mutum daga matsayin da yake a lokacin da ya addu'a ɗin. Lokacin da ya faɗa haka shi Sa'id ibn Musayyib wa qala, nan wa qala ai ma'anarsa ashara bi yadayhi, sai ya nuni da hannuwansa na hawa sama, ya nuna sama, farafa'a kuma yana daga hannuwansa sama, yana nuna masa cewa ana daga darajar mutum ta sama kenan daga inda take. Mun fahimta? Wannan hadisin yana nuna mana tasirin addu'a, musamman addu'ar da ɗaya ma mahaifinsa wanda ya rasu ko mahaifiya. Wannan addu'ar tana zama sababin a ɗaga darajar shi a wurin Allah mai girma da ɗaukaka. Ashe kenan wannan hadisin yana nuna mana ita addu'a ibada ce wadda mutum zai iya yi ma wani, domin ka ganin wani ne ake ma addu'a. Da haka addu'a ba lalle mutum ya yi ma kansa shi kaɗai ba. A addu'a mutum yana iya yi ma wani addu'a, wannan ma wanda baya duniya gaba ɗaya ya rasu. Kamar iyaye, mun san muhimmancin addu'ar 'ya'ya ga iyayensu. A wani hadisi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa daga cikin abubuwa uku wanda suke amfanar ɗan adam bayan ya mutu, akwai addu'ar ɗa ga iyayensa.
A wancan hadisin sai ya ce awwaladun salihun yad'u lahu, ko ɗa na ƙwarai wanda yake masa addu'a. Wannan sai malamai suke cewa ya nuna cewa ɗa na ƙwarai wanda addu'arsa za ta yi tasiri ga mahaifi ko mahaifiya, sai ɗan da iyayen su suka ba shi wannan tarbiyyar. Amma idan iyaye ba su ba shi irin wannan tarbiyyar ba, shi dai yaron ya yi gamdakatar ne, ya je ya nemi karatunsa, ya samu tarbiyyarsa a wani wuri ba wurin iyaye ba. Suka ce in yi addu'ar, addu'ar za ta je, amma ba kamar ta wanda iyayensa suka koya masa wannan aikin ba. Kaga wannan sai yake nuna mana muhimmancin iyaye su kula da tarbiyyar yara. Wannan hadisin a nan ciki idan mun kalle da kyau za mu ga ya tsaya kan Sa'id ibn Musayyib, ko ba haka ba? Ya tsaya kan Sa'id ibn Musayyib kamar shi ne ya yi maganar. Ibn Albar an-Namari sai yake cewa hadha la yudraku bir ra'ayi, irin wannan maganar bai yiwa mutum ya faɗe ta akan fahimtarsa, dole sai da nassi. Domin abin da za a ce Allah yana yi ko ana yi a rayuwa ta barzahu wanda mutum bai je ya gani ba, ba ka yin ijtihadi ka ce ga abin da za a nan, dole sai nassi ne ya zo ya faɗa. Da haka ire-iren waɗannan maganganun a wurin malaman hadisi suna kallon su hadisai ne marfu'ai. Lalle wannan maganar an jiyo ta ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? To sai ya ce wa qad ja'a bi sanadin jayyid, ya zo kuma da ya zo a hadisi wanda yake ingantacce, hadisin Abu Huraira marfu'an, ya daga hadisin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wancan hadisin abin da yake cewa innal mu'mina la yurfa'u darajata fil jannati fa yaqulu ya rabbi bima hadha, fa yaqulu lahu bi du'a'i waladika min ba'dika, wa fi riwayatin bi istighfari ibnika. A manzon Allah ya ce mumini ana daga darajar shi a aljanna, sai kawai ga an ɗauke daga wannan mataki na aljanna an kai shi mataki na gaba. Fa yaqulu, sai ce ya rabbi, ya Ubangiji, bima hadha, mene kuma aka daga darajata? Fa yaqulu lahu, sai a ce mashi bi du'a'i waladika min ba'dika, addu'ar da ɗanka yayi maka ne wanda ka baro a duniya shine aka daga darajarka. A wata ruwa ya ce bistighfari ibnika, an maka haka ne da istighfarin da ɗanka yake maka. Ashe kaga addu'a tana yin amfani har ga wanda yake mamaci. Dan haka waɗanda iyayensu suka rasu, to ana son su ci gaba da yi musu addu'a har su ma su rasu, domin wannan addu'ar tana yin tasiri ga ainihin mamata wanda suka rasu. Sannan addu'a kuma ga mamaci bata tsaya kan mahaifi da ɗa ba, duk wanda ya ma wani mamaci addu'a to wannan addu'ar takan ce masa kuma takan yi tasiri gare shi. Qala wa haddathani an Malikin an Hisham ibn Urwata an abihi annahu qala innama unzilat hadhihi al-aya wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi bayna dhalika sabila. Fi du'a'i qala Yahya wasu ila Malikun an ad-du'a'i fi salati al-maktuba wa qala la ba'sa bid-du'a'i fiha. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin a wurin malaminsa Hisham ibn Urwa. An abihi, shi kuma ya karɓo wurin mahaifinsa shine Urwa ɗan Zubairu. Annahu qala, Urwa ya ce innama unzilat hadhihi al-aya, wannan ayar, aya ta 110 a cikin suratul Isra'i, faɗin Allah ta'ala wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi baina zalika sabila. Allah ya ce wala tajhar bi salatika, kar ka bayyanar da sallarka. Nan sallarka wasu malamai suka ce addu'a ake nufi, wasu kuma suka ce karatu a cikin sallah, kamar yadda za mu gani. Kar ka bayyanar da addu'ar ka kai zamanto kana addu'a kana yi da ƙarfi. Sannan wala tukhafit, kar kuma ka ɓoye Sai Allah ya ce wala wabtagi baina zalika sabila, sai dai kayi tsaka-tsakiya tsakanin bayyanawa da kuma asirtawa. Mun fahimta? To sai shi Urwa dan Zubairu yake cewa wannan ayar ta sauka fi du'a'i, tana magana ne akan addu'a. Tana magana ne akan addu'a. Mun fahimta? So wannan hadisin a nan shi ma za mu ga hadisi ne mursal, domin hadisin ya tsaya daga kan Urwa ɗan Zubairu, ko? Haka kuma duka ruwayoyin Muwaɗɗa suka zo da shi da wannan ruwaya haka a mursal. Amma Imam Bukhari ya daga wannan hadisin ta hanyar Hisham an abihi an Aisha, daga Aisha. Qalat Aisha tace unzila zalika fi du'a, wannan ta sauka akan addu'a. Mun gane, ta sauka akan addu'a. To idan mun ce addu'a, kaga addu'a ai tana da ma'anar sallah ku? Haka waɗansu malamai suka ce sallah ake nufi. Shi Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, abin da yake cewa shine nazalat wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muktafin bi Makkata, kana idza salla bi ashabihi rafa'a sautahu bil Qur'an, fa idza sami'a al mushrikuna sabbul Qur'ana wa man anzalahu wa man jaa bihi. Fa qala Allah ta'ala li nabiyhi wa la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha wabtagi bayna dhalika sabila. Abdullahi da Abbas ya ce wannan ayar a Makka ta sauka. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana sallah, sallar da ake karatu a bayyane, to idan yana karatu da ƙarfi, kafiran Makka in suka ji wannan karatun na Alƙur'ani sai su zagi Alƙur'ani, su zagi wanda ya saukar da Alƙur'ani shine Allah ko, sannan kuma su zagi wanda aka saukar mawa shine manzon Allah. Idan kuma ya zo yana sallah, to wannan sai sa manzon Allah sai ya dinga ɓoye karatun Alƙur'ani, sai in yana cikin sahabbai sai ya bayyana. To kaga lokacin da ya ɓoye karatu su sahabbai ba za su ci ba. In kuma ya bayyana ga abin da kafirai su kuma za su yi. To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan umarnin cewa kar ya buɗe baki da karatunsa yadda wancan kafiran za su ci, kar kuma ya ɓoye yi shi a asirce gaba ɗaya musulmai ba za su ci ba. Ya zai yi? Wabtagi baina zalika sabila, yayi tsaka-tsakiya yadda waɗancan ba za su ji ba wa amma waɗannan su ci. Mun fahimta? To haka shi Abdullahi dan Abbas ya ce wannan shine ba kaga kenan a fahimtar shi ba kan addu'a ba ne ba, amma ita Aisha tana cewa kan addu'a ne. Imam Tabari ya rinjayar da wannan magana ta Abdullahi dan Abbas cewa shine dalilin da ya sanya ta sabka. Mun gane? Amma shi Ibn Jarir yana cewa nazalat fi du'a fa wafaqa Aisha. Yana cewa ta sabka ne akan addu'a. Dan haka idan mutum zai yi addu'a kar ya bayyana, kar kuma ya asirce. Wabtaji baina zalika sabila kenan. Mun fahimta? To idan an ce wannan ta sabka ne akan addu'a, to malamai suka ce wahiya mansukhatu. In dai kan addu'a ne to an soke wannan ayar, wannan sura, wannan ayar afwan. Da me ya soke ta? Shine faɗin Allah ta'ala ud'u rabbukum tadarruan wa khufyatan wa dunal jahri min alqawl. Ko? Ita yanzu wannan, ita waccan ayar ai tana cewa tagi baina zalika sabila, tsakanin bayyanawa da asirtawa. To sai aka sake, sai aka soke sura, sai aka soke ayar, sai yanzu Allah ya ce in za ku yi addu'a ku yi ta asirce. Dan wanda kake magana kake roƙo ɗin nan ba kurma ba ne ba, yana ci kuma yana kusa da kai. Lokacin da sahabbai suka zo suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shin Ubangiji Allah nesa yake ko kusa yake, yadda in za mu roƙe shi sai mun ɗaga murya ne ko yana kusa da mu?
Allah ya ba da amsa ya ce a fa inni qaribun, ina kusa da ku, ujibu da'awatad da'i idza da'an, ina karɓa addu'ar duk wanda ya kira ni. Da haka ba sai ka buɗe baki ba. Wannan sai yake nuna mana addu'a ana yin ta ne sirran a asirce. Idan zaka roki Allah ta'ala, to ana son ka ɓoye wannan addu'ar, ka yi a asirce, ka ɗaga hannuwa kana addu'ar ka, ba sai ka bayyana ba. Mun fahimta? Allahumma in dai ba a wuraren da ya bayyana cewa ana bayyana addu'a ba ne ba. Kamar an zo sallar roƙon ruwa, kun ga bayyana ake, da wurare da inda ake bayyanawa, liman a huɗu ba in zai yi addu'a zai bayyana, ko za a yi jam'in addu'a wurin da yake halatta a yi jam'i, za a bayyana don mutane su ji su yi amin. To amma idan ba a irin waɗannan wuraren ba, to addu'a ana yin ta ne sirran a asirce, ba a bayyanawa. Qala wa haddathani an malikin annahu balagahu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yad'u fa yaqulu Allahumma inni as'aluka fi'lal khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakin wa idza aradta fi an-nasi fitnatan faqbidni ilayka ghayra maftunin. Imam Malik yake cewa balagahu, labari ya zo mashi, labari ya zo mashi. A Ibn Albar yake cewa wa huwa sahihun thabitun min hadisi Abdurrahman ibn Abbas wa ibn Abbas wa Thawbana wa Umama al-Bahili. Wannan labarin da yake cewa ya zo mashi shi Imam Malik, sai Ibn Albar an-Namari yake cewa eh, wannan labarin tabbataccen labari ne. Yana akwai hanyoyin da aka samu wannan labarin daga Abdurrahman ibn Abbas da kuma shi Abdullahi dan Abbas din da Thawbana da Umama al-Bahili, duk sun rawaito wannan. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar bai yi da wancan ba ko? Ina ne ya kamata ya tashi? Eh? Kala Yahya ko? Yawa. Kala Yahya, Yahya ya ce wasu ila malikun, an tambayi Imamu Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, aka tambaye shi cewa an du'a fi salati maktuba, ayi addu'a a sallar farilla? Mun fahimta tambayar da aka yi ma Imam Malik kenan, a sallar farilla ayi addu'a. Faƙali, sai Imam Malik ya ce la ba'as bid du'a fiha, babu laifi ana iya yin addu'a a cikin sallah. Mun fahimta? To a nan addu'a a cikin sallah, akwai wuraren da ake yin addu'a a cikin sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi sahihi ya ce wa amma sujud fajtahidu fihi ad-du'a fa qaminun an yustajaba lakum. In kun yi sujada ku yi addu'a, Allah zai karɓa muku. Kaga sujada muhalli ne na addu'a. A wata ruwaya ya ce wa amma ruku, shi ruku in kun yi to ku girmama sunan Ubangiji, ita kuma sujada ku yi addu'a. Wannan sai yana kenan ruku'u ana yin tasbihi, fa azimu fihi raf, tasbihi ake a ruku'u, sujada kuma ya addu'a. Amma wasu malamai suka ce a ruku'un ma ana iya yin addu'a, domin ya tabbata manzon Allah yakan yi addu'a a cikin ruku'u. Kaga wuri biyu kenan. Sannan ga du'aul istiftahi, addu'ar da ake in za a buɗe sallah. Sannan can ƙarshen tahiyya ta ƙarshe akwai nan ma gaba ta yin addu'o'i. Shine aka tambaye Imam Malik, a yi addu'a a sallar farilla? Sai ya ce la ba'sa bid du'a'i fiha, babu laifi ana iya yin addu'a a cikin sallah. Mun fahimta? To shi Abu Hanifa Rahimahullahu ta'ala yana cewa la yad'u illa bima fil qur'an wa illa badalat salatu. Yace ba a yin wata addu'a a cikin sallah illa bima fil qur'ani, sai addu'a da ta zo a cikin alqur'ani. Yace wa illa, in kawai mutum yayi wata addu'a ba ta cikin alqur'ani ba, badalat salatu, sallar shi ta lalace, inji Abu Hanifa. To kaga wannan maganar akwai hadisai da dama wanda suka nuna manzon Allah yayi addu'a a cikin sallah ba ta alqur'anin ba. Kaga shi ma yanzu maka maganar shi badalat. Ko ba haka ba? Akwai hadisai da dama wanda manzon Allah yayi addu'a ba ta cikin alqur'ani ba. Bal abin da ma su wasu malamai suka tafi akai, sai suka ce in ma za a yi addu'a banda ta cikin alqur'ani, in a sujjada ne, saboda manzon Allah ya hana a karanta alqur'ani a cikin sujjada. Al'aula, abin da yafi dacewa ga wanda zai yi addu'a cikin sallah, yayi ƙoƙari ya koyi addu'o'in da manzon Allah ya a cikin sallar shi. A sujjada addu'o'in da manzon Allah ya yi, a tahiyyar ƙarshe addu'o'in da ya koyar a yi. To idan mutum ya yi wannan, ya yi ihtiyadi, ba zai ci karo da maganar wani malami ya ce abin da ya ba daidai ba ne ba. Amma duk wanda kai saba ma wannan tsarin, to sai ka samu malamin da ya ce wannan abin ba daidai ba ne ba. Amma in kai wannan, to shikenan ka yi ihtiyadi. Mutum zai ce to ai shi bukatunsa kaza kaza, duk buƙatar ka kowace iri ce, in ka bi waɗannan addu'o'in na manzon Allah sai ka samu wanda za ta yi munasaba da buƙatar ka, sai ka yi amfani da ita. Mun fahimta? Sai ka yi amfani da ita. To in banda alqunut na alqunut nazila, da ana alqunuti na wani abu wanda ya faru, to shi wannan kaga za ku yi ne daidai da buƙatunku. Ba lalle ne manzon Allah ya zama tuya irin ta ba, amma manzon Allah ya ba da damar ana iya yin haka. Kaga mun yanzu za a yi kunuti na nazil, ai dole sai an shigo da kidnappers. To zamanin manzon Allah babu su. Kun gane? To sai an yi taka tsantsan. Sallah ba abun wasa ba ce ba. Domin wani sai ka ji yana kunutun ma yana shigowa da wani yare. Bai dace ba. A ji wani limami yana kunutu yana cewa kinnafiyin. Ce to ina kuma aka samu wannan kalmar? Turanci ne. Shin su kidnappers ba su da suna da larabci? Sallah da larabci ake yin ta. Ba a shigo da wani yare cikin sallah. Allah ya sauke. Allah ya sauke. Wato shi ya sanya alqunut. Na? Eh? Allah ya ba mu ikon gyara. Wallahi sai ka kasa gane. Wani kuma ya zo yana kunutin, yanzu ana kunutin, amma ya zo yana rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ka bari sai ka yi sallama sai kai wannan addu'a. Yanzu ba ita ake yi ba. Shi fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam directly in yana alƙunuti, wani ma sai ka ji sai ya fara salatin annabi, yayi kaza yayi kaza, duk ba a wannan alƙunuti. In dai na nazil ne, in dai na alƙunutin nawazil ne. Manzon Allah da ya zo yana yi masu Walid ibn Walid, me yake cewa? Allahumma anjil Walid ibn Walid. Kawai shine, ya Allah ka tseratar da wani dan wani. Allahumma anjil mustad'afina minal mu'minina. Allah ka tseratar, shikenan kawai sai ya ruku. To ita haka ita ake yin ta haka, ita haka ake yin ta. Direct yawa kawai, ba sai ka tsaya waɗansu biye-biye ba. Amma yanzu sai ka ji liman ya kwaso addu'o'i waɗanda ba su da munasaba da abin da ba aka ce a alƙunutun a kai. Ita shigowa da su. Allah sauke. Su da haka babu laifi ana yin addu'a a cikin sallah, akwai wuraren da ake addu'a. Qala wa haddathani an malikin annahu balagahu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yad'u fa yaqul allahumma inni as'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbul masakin Wa idza aradta fi an-nasi fitnatan faqbidni ilayka ghayra maftuni. Imam Malik ya ce labari ya zo mashi. Mun sha yin magana kan wannan. Imam Malik ya ce labari ya zo mashi. A cikin Muwaɗɗa akwai irin su wanda Ibn Albar an-Namari ya bi su ɗaya bayan ɗaya. Mafi yawancinsu an tabbatar da cewa akwai isnadin da suka isa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik yake cewa labari ya zo mishi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin addu'a, yana roƙon Allah fi'ilal khairat, aikata ayyuka na, yana roƙon Allah, ya Allah ka bani ikon aikata ayyuka na alkhairi. Inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayyuka na alkhairi. Waɗanne ne ayyuka na alkhairi? Su ne al-ma'amurat, ayyukan da Allah ya umarni a yi. Wa tarkal munkarat, ya Allah ka azurta ni da barin abubuwan da baka so, ai almanhiyat, su kuma nan abubuwan da aka hana. Wa hubbal masakini, ya Allah ka sanya mani san miskinai. To san miskinai kaga ai shi ma yana cikin ayyuka na ƙwarai, amma saboda muhimmancin shi sai manzo Allah ya fito da shi, sai Allah ya sanya mai san miskinai. An ce miskini ba ana nufin wanda yake da naƙasa a halitta ba, ana nufin wanda baya da shi, miskin wanda baya da shi, wanda suke masu rauni a cikin al'umma. Manzo Allah yana roƙon Allah ya sanya mai san su, kar ya zamanto yana kyamar su, kar ya zamanto yana girman kai a kansu. Da haka duk in ka je wajen manzon Allah irin su ne za ka gani gaba gaba. Shi ya sanya ma manyan kafirai suka zo wata rana suka ce wa manzon Allah duk ya kore su, sannan su za su zo su ji bayanin shi. Manzon Allah ya nufin ya kore su, ce kar su zo, dan wannan manyan su zo su ji magana, Allah ya hana. Wata rana din ma ya zo yana magana da su, sai ga Abdullahi dan Ummi Maktumin ya to, shi kuma makaho ne. Sai manzo Allah ya daure ba bai ji daɗi da ya zo ba, ya yana magana da manyan mutane shi kuma zai zo. Sai da Allah ya saukar da aya. To manzon Allah yana son irin waɗannan mutanen miskinai. Wannan yana nuna halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah mutum ne mai tawaru ƙwarai da gaske. Manzon Allah ya ɗauki rayuwa da sauƙi. Da haka waɗannan miskinai kullum su ne gaban su. Abu Huraira, Allah ya ƙara musu yadda, duk miskinai ne, ba su da shi. Ammar ɗan Yasir, ba Ammar ba, Mus'ab ibn Umair da ya bar duniya an rasa malik kafan da za a rufe shi, sai waɗan guntun zane aka samu, bai rufe shi ba. Idan an jawo an rufe wajen ƙawahuwa sai kan shi ya fito, sai a jawo a rufe wajen kai sai ƙawahuwa su fito. Aka faɗa wa manzon Allah ga fa halin da ake ciki. Manzon Allah ya ce ku rufe wajen kan, ƙawahuwan a samu ciyawa, a samu ciyawa a rufe. Haka aka saka shi kabari. Likafani wannan bai samu ba wanda zai tafi da shi lafiya. To kaga cikin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayuwa. To duk kuma musulmi na ƙwarai haka ya kamata ya zama. Idan Allah ya baka ɗaukaka a duniya, kar ka kyamaci mutane. Wani sai ya ga da can yana cikin mutane, yanzu da ya samu wani mukami shikenan sai ya ga ya ƙaurace musu. Sallah ma sai ya canza masallaci, ya canza abokan hira, ya canza masu wanda yake mu'amala da su. Wannan ba daidai ba ne ba. To manzo Allah yana roƙon Allah ta'ala ya sanya mai son miskine. Wa idza aradta fi an-nasi fitnatan, idan kayi nufin sabkar da wata fitina cikin mutane, faqbidni ilayka ghayra maftunin, ce to Allah ni ka ɗauke ni ghayra maftunin, ba tare da wannan fitinar ta shafe ni ba. Haka manzo Allah yake wannan addu'ar. Wa fihi isharatun ila talabil afiyati wastidamatil salamati ila husnil khatima. A cikin wannan addu'ar ta manzon Allah yana ishara zuwa ga neman zaman lafiya da zama cikin aminci har zuwa ƙarshen rayuwa. Don manzon Allah yake cewa in ka yi nufin jeho ta fitina ka ɗauke ni ba tare da wannan fitinar ta shafe ni ba. Da haka zaman lafiya Zama a yanayi cikin aminci ba fitintunu, wannan wani abin alkhairi ne wanda manzon Allah yake fatan rayuwarsu ta kasance a kuma Allah ya karɓa masa wannan addu'ar. Har ya bar duniya fitintunu ba shigo wa al'umma ba, shigo wa musulunci ba. Amma sai na Abubakar yana hawa, me aka fara yi? Sai waɗannan su ce sun yi ridda, waɗannan su ce su ma annabawa ne, wannan su ce kaza, wannan su ce kaza. Aka so aka dinga wannan yaƙe-yaƙe. Ya gama mulkinsa haka. Umar ya zo, shi kashe shi ma aka yi. Tun daga nan sai fitina ta buɗe wa musulunci. In an magance wannan, sai waccan ta buɗe can wurin. In an toshe nan wurin, sai kuma ta buɗo nan wurin. Har ila yau in nan da muke magana haka ake ta tafiya. Fitintunu ga su nan kullun ƙaruwa suke a cikin al'umma. Allah ya tsare mu. Da haka wannan tana daga cikin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi. Qala wa haddathani an Malikin annahu balagahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala ma min da'in yad'u ila huda illa kana lahu mithlu ajri man ittaba'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'an وما من داء يدعو إلى ضلالة إلا كان عليه مثل أوزارهم لا ينقص ذلك من أوزارهم شيئا. Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce labari ya zo masa. Labari ya zo masa. Shi ma wannan labarin da ya zo wa Imam Malik ya zo masa, ya inganta ta hanyoyi da dama. Daga ciki ya inganta ta hanyar Sayyidina Abu Huraira da kuma Jarir wa gairihi ma da waninsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min da'in yad'u ila huda, babu wani mai kira wanda yake kira zuwa ga shari'a, wanda yake kiran mutane zuwa ga shari'a, illa kana lahu mithlu ajri man ittaba'ahu, face sai ya kasance yana da lada kwatankwacin ladar wanda duk ya bi shi cikin wannan shari'a da ya kira mutane zuwa gare ta. Sawa'un ibtada'ahu aw sabaqa ilayhi, duk ɗaya ne, shi ya fara wannan kiran koko akwai wanda ya rigaye shi. Da haka duk wanda ya kira zuwa ga tafarkin Allah, zuwa ga wata hanya ta shari'a, ya kira mutane suka bi shi, to in suka aikata wannan shari'ar yana da lada kwatankwacin ladarsu. Mun fahimta? Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da wani musulmi yayi sai manzon Allah ya samu kamashin wannan ladi. Kowaye. Wannan kuma sai yake nuna fifikon magabata akan na bayansu, salaf da khalaf. Wannan salaf afdalu min al-khalaf, saboda duk wannan kamasho din su ake samun shi, su ne suke samun. Zai ma Malik muke ta cewa wannan karatun da muke, ma Malik yanzu yana samun kamasho. To ka kalli yadda abin yake expanding. Imam Malik ibn Anas yana cikin kabarinsa ana wannan karatun, lada tana ce masa. Duk inda za a karanta Muwadda, lada tana ce mishi. Duk inda wani zai saurari karatun da aka yi din ma na Muwadda, sai lada ta je wa Imam Malik. Waɗannan manyan littattafai na fiqh da aka rubuta, wanda ake cewa littattafan mazhabin Malikiyya, daga ina suka ɗauko? Daga karatun Maliku ne. Duk wannan ko littafin Iziya aka zo ana karatu, lada tana je wa Maliku, domin shi fatoyinsa ne aka ɗauko aka saka a cikin littafin. To wani malami ne zai zo daga baya ya sami irin wannan darajar? Babu. Kaga wannan yana nuna fifikon su akan yan baya. Sannan manzon Allah ya ce la yanqusu zalika min ujurihim shay'an, ba wanda za a taba ladarsa, ko ba za a taba ta malamin ba, ba za a taba ta wanda ya bi shi din ba, ba wanda za a taba ladar shi, kowa ladar shi tana nan cikakka. Sai kuma ya ce wa man da'a wa ma min da'in yad'u ila dalalatin, babu kuma wani mai kira wanda zai kira mutane zuwa ga banna, illa kana alaihi mithlu auzarihim, face ya kasance yana da lada ko yana da zunubi irin na waɗanda suka bi shi ɗin nan.
Shi ma kuma la yanqusu zalika min awzarihim shay'an, ba a taɓa na kowa, ba wanda za a taɓa zunubinsa, kowa nashi za a bashi. Idan mutum ya zo ya fara aikata wata ɓanna, mutane suka gani a wurinsa suka yi koyi da shi, to duk waɗanda suka yi koyi da shi suka aikata wannan aikin na ɓanna, to sai ya samu kamasho a ciki, sai ya samu kamasho. Shi ya sanya yake da haɗari mutum ya zo ya ƙirƙiri wani abu na ɓanna ya fara, ya zamanto shi ya fara sunnanta wannan aikin. Yana da haɗari musamman a wannan zamanin namu na yanzu, wanda abin aje shi ake. Yanzu masu hawa social media ɗin nan su yi maganganu na rashin mutunci, su yi abin da bai dace ba, suna yaɗa ɓanna a ciki. Abin da suke mantawa, wannan abin da suke yi ana documenting ɗin shi, ana documenting ɗin shi. So sai mutum ya zo ya mutu, yana nan yana yawo, yana nan yana yawo a social media, yana nan yana yawo. Bayan shekara 100 ana iya retrieving ɗin shi a ɗauko kuma a sake gani. Kai kuma ka riga ka mutu. Yasa waɗansu in sun mutu sai ka ji dangi suna cewa da Allah a taimaka duk wani bidiyo da ya a cire. It's too late. Shi ne ya kamata kar ya yi. Ba wai in ya mutu ba ana zuwa ana roƙon mutane cewa kar a kunna a gani. Kaga wannan kuskure ne. To amma yawanci saboda shedan ya riga ya rinjaye su, ba sa damuwa da irin wannan, ba su kulawa. Wani kuma za ka zo ka yanzu akwai yiwuwar ka shiryu. Lokacin da ka zama na kirki kuma za ka dinga jin haushin wannan abin da kai. Sannan kuma yana nan za a dinga jawo shi ana nuna, za a dinga jawo shi ana nuna. Sannan kuma yanzu ɓannan nan kun ga saurin yaɗuwa, ba ka da abu mai saurin yaɗuwa a duniyan nan yanzu kamar ɓanna. Yanzu wani zai zo ya zauna ya ɓanna shi, kafin ka ce kwabo ta karaɗe duniya, ta karaɗe duniya. Saboda wannan ya gani ya yaɗa, wannan ya gani ya yaɗa, sai ai ta yaɗawa, sai ai ta yaɗawa. Har wai su abin burgewa ne wurin su, wai su a ce mutum yana da follower miliyan kaza. Ina amfanin kana ɓanna mutane miliyoyi suna bin ka? Me amfanin wannan miliyoyin mutanen? Kai fa ba abin alheri kake shukawa ba. Kai ka san ɓanna kake yaɗawa, ɓanna kake shukawa, amma kana alfaharin mutane miliyan kaza suna bin ka. Mutane, ina amfanin mutane miliyan kaza da suke bin kana yaɗa ɓanna? Allah ya shirya da mu. Da haka wannan kafafe na social media sun ba da dama, wallahi mutane suna ta yin ɓanna. Allah ya tsare mu. Shi yasa malamai suke cewa ita kaifi biyu ce, ya danganta ga yadda mutum ya yi amfani da ita. In mutum ya yi amfani da ita ta hanya mai kyau, to alherin da za a samu yana da yawa. Man da'a ila khairin, kamar yadda manzo Allah ya faɗa a cikin wannan hadisi. Yanzu nan ba karatu ne muke yi ba, ana ɗauka wannan karatun da muke, Allah da ikonsa, Allah kaɗai ya san iya inda zai je, Allah kaɗai ya san iya inda zai je. Amma wanda ya ɗauka ya yaɗa ɗin nan, ka haka mashin nashi ne. Sannan wani shi ma zai ɗauka ya yaɗa, wani zai ɗauka shi ma ya yaɗa. Haka abin yake. Wannan ya yaɗa, wannan ya yaɗa, sai ga yana ana ta yaɗuwa, sai ga yana ta yaɗuwa. Wallahi duk wanda ya kalla ya amfana, wannan alherin sai ya dawo ma wanda ya aiki. To kaga wannan shine abin alkhairin da ya kamata a ce matasan mu suna yi. Amma sai suka bige suna ta ɓanna suna sauransu. Shi ya sanya idan abu ya zo, da ma kuɗi suke samu da ita. Yanzu ita social media ɗin da ta zo, waɗanda suke da wayewa me suka yi? Sai suka tsaya suka yi abubuwan da suka amfana. Wanda ya Facebook ɗin nan matashi ne, lokacin da ya gama jami'a ne. Intanet ta zo sai ya ga to shi wace hanya zai bi ya amfana. Wace hanya zai bi ya amfanar da kanshi da wannan sabon tsari wanda ya zo. Kamar wasa sai gashi ya zo ya yi wannan Facebook. Kamun ka ce kwabo ya zama miloniya. Yasa za ga wanda suke rubutu akan rayuwar shi ma Accidental millionaire suke ce mashi. By accident ya zama millionaire. To Allah ya to su wai matasan su ba su irin wannan innovations ɗin, sai dai kai kullum ka yaɗa banna. Allah ya zo ya da fadawa. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الله ابن عمر قال اللهم اجعلني من أئمة المتقين. Imam Malik ya ce labari ya zo mashi cewa malam amma Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, yana addu'a yana cewa Allahumma ij'alni min a'immatil muttaqin, ya Allah ka sanya ni in zama jagora na masu takawa, in zama jagora ko shugaba a cikin masu takawa. Shine Ibn Abdul Barr an-Namari yake cewa Abdullahi dan Umar yana ɗauko wannan ne daga faɗin Allah ta'ala waj'alna lil muttaqina imama a suratul Furqan. Mun fahimta? Fa idza kana imaman fil khairi kana lahu ajruhu wa ajru man itada bihi. To idan ya zama shugaba ga masu tsoron Allah, shugaba a alkhairi, kaga duk wanda suke bin sa yana samun kamashin ladarsu. Haka wanda ya zama shugaba na masu tsoron Allah, shugaba na masu imani, ya jagorance su, ya koyar da su waɗansu ayyuka na alkhairi da wannan shugabancin nashi, to yana da sakamako irin na abin ga na wanda suka yi koyi da shi. Yake roƙon Allah ta'ala ya sanya shi ya zama shugaba a cikin masu tsoron Allah. Wannan ya sanya malamai suke cewa neman shugabanci manzon Allah ya hana. Ya hana neman shugabanci. Waɗansu sahabbai irin su Abu Zar sun nemi shugabanci, manzon Allah ya taka musu birki, ya hana su, ce kada su kuskura su amshi mulki, su shugabanci. Amma shugabanci a addini, shugabanci na addini, to wannan manzon Allah bai hana ba. Wani ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ka sanya ni in zama limamin su. Manzon Allah ce anta imamuhum, kai ne limamin su. Kaga ya roƙa ko manzon Allah ya bashi. To duk inda wani shugabanci ne wanda ya shafi addini, in ka cancanta, malamai suka ce wannan babu laifi ka fito ka ce a baka, dan manzon Allah bai hana ba. Amma shugabanci wanda ba na addini ba, wannan shine manzon Allah ya hana mutum ya nema. Amma ko shi malamai na addini wanda suka yi rubuce-rubuce akan abin da ya shafi siyasa ta addini da tsari na shugabanci suka ce idan al'amura sun lalace, kai kuma ya zamanto cewa kana ganin kana da capacity na in kayi shugabancin nan ko da cikin ɓanna 1000 ce za ka iya cire ɓanna ɗaya, to babu laifi ka iya nema. Amma wanda zai nema ba da wannan niyyar ba, shi kawai manufarsa dai ya yi shugabancin, to irin wannan Allah yakan bashi da wannan shugabancin, kuma shugabancin ya galabaice shi, ya zamanto ya rinjaye shi ya kasa yin sa. Yasa da yawa shugabanni yanzu sai ga suna ta wahala, saboda ba su da kyakkyawan niyya, ba su da kyakkyawan manufa akan shugabancin. Saboda dimokuraɗiyya ta zo, shugabancin ya koma kamar na saidawa. Yanzu a jihar Kaduna ina ji za su yi zaɓen local government, amma sai ake cewa a wata jam'iyya wanda zai tsaya takarar chairman sai ya sai fom naira miliyan 2. Naira miliyan 2. To yanzu kai za ka yi takarar chairman, ka ciro naira miliyan 2 ka ba da, an zaɓe ka. To wannan miliyan 2 ɗin da ka ba da, da wace manufa ka ba da ta? Kawai sai ka cire naira miliyan 2 daga aljihun ka ba da don ka samu damar da za ka yi mutane aiki? A akwai alamar tambaya ko? So waɗansu sai suka ɗauki abin kamar yadda ka san investment. In saka miliyan 2, to shikenan zan ci, ni ma zan mai da miliyan 2 ta har ma in ci riba.
In saka miliyan 100 zan ci, zan maido kuɗi na har in ci riba. So sai shugabanci ya koma kamar kayan saidawa. To shi kuma dama da zarar an ba wanda bai cancanta ba, idza usnida al-amru ila ghairi ahli fantaziru sa'a, kamar yadda manzon Allah ya ce, da zarar an jibinta abu ga wanda ba ahalinsa ba ne ba, wannan alama ce ma ta tashin duniya. To ka kalli yadda tsarin yake yanzu. Sai mutum ya zo ya zama gwamna, ba ruwansa da cancanta, abin da zai fara cewa suwa suka yi mana aiki. Eh, wani ya ba da gudunmuwa, to a tura shi ministry kaza, ya cancanta bai cancanta ba, kawai dai an tura shi. Wani ma yayi wahala, to shi ma a dan bashi wuri kaza. To wai me essence din cewa wani yayi wahala? Kaga ana nufin ya je ya mai da wahalar da yake nan ko? Wa haddathani an Malikin annahu balagahu anna Abu Darda kana yaqumu min jawfil layli fa yaqulu namat al-uyun wa gharat an-nujum wa anta hayyu wa anta al-hayyul qayyum. Imam Malik ya ce labari ya zo mashi cewa Abu Darda kana yaqumu min jawfil layli, yana tashi tsakar dare shi Abu Darda. Fa yaqulu, sai ya ce namatil uyun, idanuwa sun yi bacci, idanuwa sun yi bacci, idanuwan mutane kenan. Wa garatin nujum, taurari sun faɗi, taurari sun faɗi. Wasu akwai taurarin da suke faɗuwa kamun alfijir ya keto. Yanzu wani tauraron za a gan shi yana a sama, amma can wajen ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 sai ka neme ka rasa, ya faɗi. To shine garatin nujum, taurari sun faɗi. Kaga idanuwan mutane duk sun kwanta sun yi bacci, taurari ma da ke sama su ma sun faɗi. Amma wa antal hayyul qayyum, amma kai Allah kai ne rayayye tsayayye. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, yangadi bai kama shi balle bacci. Kaga cikin wannan akwai kirari ga Ubangiji Allah, ko ba haka ba? Ka nuna mutane gabaki ɗayansu suna da rauni, kuma su fararru ne, sannan su ba su kai darajar da za a iya bauta musu ba, saboda suna da wani nau'i na naƙasu. Shine dare ma yanzu sun kwanta sun yi bacci. Kaga duk wanda zai kwanta ya bacci ai bai cancanci ya zama Ubangiji ba. Taurari da hasken su su ma sun faɗi, ba cancanci a bauta musu ba kenan. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi da'awar, ya yi siyasar da'awa ko ya ce musu ma su ga wanda yake bauta ma, suna faɗuwa ya ce me? La uhibbul afilin. Ya nuna musu cewa to wannan in dai har za a ce yanzu akwai shi kuma an jima babu shi, bai cancanci ya zama abin bauta ba, yana da rauni kenan. To bai san shi, ba shi zai bauta mawa ba. To kaga sai kake ma Ubangiji ta'ala irin wannan kirarin, sai ka ce to amma shi Allah shine alhayyu alqayyum, ay la yazulu, wanda baya gushewa. Sannan alqayyum shine wanda yake tsayayye, ay qayyumus samawati wal ardi, ay ad-da'im hukmuhu fihima, wanda shine tsayayye, shike da hukunci, shike jujjuya su da'iman har abadan abada. To shine Allah ta'ala. Mun fahimta? Wannan sai yake nuna mana cewa yana daga cikin ladabin addu'a, idan mutum zai yi addu'a ya yabi Allah mai girma da ɗaukaka, ya masa kirari da sunayensa kyawawa da kuma siffofinsa maɗaukaka. Ana son idan mutum zai yi addu'a ya fara gabatar da wannan kam. Kar kawai kana ɗaga hannu ka ce ya Allah a bani kaza, a bani kaza. A'a, fara yi ma Allah kirari, fara yin yabo ga Allah, ka gwada Allah shine mai yi, ba wani wanda ke yi sai shi. Ka gwada Allah shine yake fitar da wanda yake cikin kunci, ba mai iyawa sai shi. Ka gwada Allah shine yake jarabtar mutane kuma shine yake ɗauke musu jarabawa. To kai ma Allah irin wannan yabon, sai ka biyo da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To in kai wannan sai ka roƙi Allah mai girma da ɗaukaka. Wannan shine ladabin addu'a. Shi yasa za mu ga a waɗansu hadisai, za mu gani nan gaba, wani mutum ya zo a motocin baya ko wani ya ma Allah kirari hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wanda Allah ya ce ya ga mala'iku suna rige-rige waye zai rubuta ladar, saboda yaban ya kai yabo, yaban ya kai yabo. To ana son a yabi Allah mai girma da ɗaukaka. Idan an yabe shi, sannan a biyo da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sannan sai a faɗi buƙatu. Shi ya sanya ai za ga ko mutane wanda ake je ma da buƙatu, akwai wanda duk in ka je mai kai wa'azi ma bai baka, amma da ka mashi kirari sai ya ɗauka ya baka. Wani ɗan siyasa, wani malami ya je wurin shi da wata buƙata. To lokacin ma da ya je gidan ya cika, saboda Abuja yake ya zo, ya cika. Malamin nan da ya ta kutsa ya ta kutsawa da yana son ya gani su yi magana. To sai cikin orderly ɗin shi wannan ɗan siyasa sai wani ya hango shi. Kawai shi ma sai mamaki ya ce to shi wannan malami sai ai wannan wuri ba irin da su, sai ya je ya jawo shi, an riga ta malam bismillah, sai suka koma, ya ce malam lahiya? Ce wallahi ina son ganin wani ne. Ce saboda akwai wata buƙata mai muhimmanci, dole sai ina dai buƙatar in gan shi. Ya ce ya san da zuwanka? Ya ce a'a. Ya ce to gaskiya malam, nan wurin ba irin wurin ku ba ne ba gaskiya. Ni ina baka shawara a dai sake wata channel ɗin, ka yi ƙoƙari dai ku yi magana, ya baka appointment, ya gaya maka ƙila inda za ku haɗu. Amma dai wannan wuri ga 'yan iska, ga 'yan daba, ga 'yan ƙauraye, ga 'yan wane ne, kuma ga malam. Sai kamar abin bai yi ba. Ya ce mashi to kuma sannan na biyu, Allah malam ko ka tambaye shi a nan da ƙyar zai baka. In ma wani abu ka zo nema, wata gudunmawa da ma suka je nema, ce wallahi ba zai ba da ba, saboda a nan ba irin ku ake ba a nan ba. Nan sai ka yi abin da bai dace ba za a baka a nan. Ya dai ta kwatanta mashi, ya ce amma malam bari ka gani. Ya ja shi suka ɗan je kusa da shi. Sai wannan ya zo, wani sai ya zo ya yi zazzage-zazzage, ya yi kaza, ya yi abubuwa na cin mutunci, sai a ɗauka a bashi. Ce to malam za ka iya haka? Ya ce a'a. Shi wannan ya je ya sallama zai yi, oh, ya ce assalamu alaikum. To kaga mutum kenan ma sai ka mai kirari ka gwarzanta shi, to sai ya ji daɗin ya ɗauka ya baka. To Allah ta'ala yana son ka yabe shi, kuma Allah ya cancanci a yabe shi. To in ka yabe shi, ka yabe shi, yana cikin ladubban da zai sanya Allah ta'ala ya karɓi addu'arka. Amma da ka dira kawai ka faɗi buƙatarka, to Allah bai cika karɓa wannan addu'ar ba. Wannan yana daga cikin ladabin addu'a wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Wannan shine abin da Imam Malik ya tattara a wannan babin, ya karantar da mu yadda ake addu'a a aikace da kuma wani sashe na ladubba ɗin. A ganin kuma a nan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi akan babi na gaba wanda zai magana akan hana sallah da aka yi bayan sallar asuba da kuma bayan sallar la'asar, insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu ladai, inda muka yi kuskure kuma Allah shi mana afuwa shi ya fi mana baki da. Wa alaikum salam. Na'am. Eh. Mm. Eh, addu'a ta Allah ya gafarta mu shine istighfar. A ce a roki Allah ya musu gafara. Kaga wannan istighfari ne. Addu'a kuma a roki Allah ya sanya 'yan aljanna ne, a roki Allah ya yalwata kabarinsu, a roki Allah ta'ala ya haska kabarinsu. Kaga wannan addu'a ce.
Wata ruwaya ta zo da addu'a, wata ruwaya ta ambaci istighfari. Irin wannan in ya zo a haka malamai haɗe suke. Wani na wani lokaci ya yi addu'a, wani lokaci kuma ya musu istighfari, a roƙa musu gafara Allah. Shi ya ce Allah ya ji, Allah ya gafarta wa mahaifina, Allah ya masa gafara, Allah ya yafe masa, Allah ya kankare zunubansa, Allah ya kauda kai daga kurakuran shi. Wannan dai istighfari ne. To duka wannan biyun ana son ɗa ya dinga yi ma iyayensa, ya roƙa musu addu'a ta kyakkyawar makoma, sannan ya roƙa musu gafarar zunubai. Allah ya sa mu dace. To a kira sallah sai mu addu'a.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
To alhamdulillah, a nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa da yardar Ubangiji ta'ala, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa na daidai muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladai, inda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa kuma ya yafe mana baki ɗaya. Halin da ƙasar mu take ciki muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana, ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayenmu ba sai don rahama da kuma tausansa. Wannan ta'addanci da yake gudana a cikinmu, Allah ka kawo mana ƙarshensa. Allah ka nuna mana ƙarshensa ba don halayenmu ba sai don rahamarka da kuma tausanka. Waɗannan miyagun mutane masu ta'addancin nan, Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka mai da mugun nufinsu a kan kansu. Allah muna roƙonka kar ka ba su nasara akan manufofinsu. Kamar yadda za ku lura, za ku ga mutanen nan kullum ƙara abubuwan su ƙara wayewa suke da kuma ci gaba za mu ce kenan. Domin yanzu kun ga Allah sauƙi, yanzu kun ga suna ta magana, su ma yanzu sun shigo social media, za su yi saƙo su ma su turo. Bello Turji yanzu sai saƙonni yake yana ta turowa. Yanzu ya kai ga hotuna ma suke yi da kuɗi, sai ga tarin kuɗi gabansu suna nuna, wanda wannan duk yana fa hanya ce ta sheɗan ta ya ƙara jawo waɗansu. Shi yasa kullum abinda manazarta suke cewa, wannan abin idan yana buɗawa har ya zamanto yanzu waɗansu wanda ba wannan layin suke ba yanzu ya zamanto su ma suna shiga ciki, to abin fa yana ƙara murɗewa ne kuma yana ƙara ɗaukar wani sabon salo wanda faɗa da abin zai zamanto abu mai wahala ƙwarai da gaske. Shi yasa abin yana da tashin hankali ƙwarai, amma dai mu dogara ga Allah mai girma da ɗaukaka, mai ta addu'a. Allah ya watsa aniyar mutanen nan, ya lalata mugun nufinsu akan al'umma. Allah ka mai da mugun nufinsu akan kansu ya Allah. Allah ka haɗa faɗa tsakaninsu su yi ta kashe junansu, Kamar yadda kwanan nan aka ce an yi faɗa tsakaninsu, an kashe wajen mutane 30 ko wani abu kamar haka ne. To Allah kai ta haɗa wannan faɗa a tsakaninsu. Hukumomi kuma tun daga na gwamnatin tarayya har zuwa na jihohi, Allah ka shirya da shugabannin nan zuwa ga ɗaukar abin da yake daidai. Duk matakan da za a ɗauka a kawo ƙarshen wannan ta'addanci, Allah ko ba sa so, Allah ka ɗora su a kai, ka tilasta musu bin sa ya Allah, don wannan fitina ta kawo ƙarshe. Allah muna roƙonka, duk wani bara gurbi a cikin jami'an tsaro ko a cikin hukumomi wanda yake taimakawa wannan abin yana ci gaba, Allah ka zare shi, ka fidda shi daga layi. Waɗanda suke tsaye suna ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan abu, Allah muna roƙonka, Allah ka taimaka musu, Allah ka yi musu jagoranci, Allah ka tsare su daga sharrin wanda zai iya musu sharri. Allah ka taimake su ya Allah. Allah kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci ba don halayenmu ba. Tsadar rayuwa wadda al'umma suke rayuwa a cikinta, Allah muna roƙonka, Allah ka yaye mana. Allah ka tausaya ma wannan al'umma. Allah ka kawo mana mafita daga wannan tsadar kayan abinci da sauran kayan masarufi. Allah ka karya mana farashi, Allah ka maido farashi daidai da abin da al'umma za su iya amfani don rayuwarsu tafi cikin aminci, cikin sauƙi. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, Allah ka yalwata ma wannan al'umma, ka sanya albarka a damunanmu, ka yaye mana wannan ƙunci wanda muke a cikinsa. Sannan a ƙarshe, matakan da gwamnati ta ce za ta ɗauka don kawo sauƙi ma al'umma. To muna ƙara kira ga gwamnati, lallai akwai buƙatar ɗaukar matakan nan cikin gaggawa. Abu uku ne za mu yi magana a kai. Abu na farko, jawabin shugaban ƙasa lokacin da aka yi zanga-zanga. A jawabinsa ya faɗi tsare-tsarensa na tallafi da taimakawa don mutane su samu sauƙin raɗaɗin da suke ciki. Cikin abubuwan da ya ambata, ya ambaci waɗansu kuɗaɗe wanda ya ce an tura ma jihohi, wanda kuɗin za su kai kusan darajar biliyan 500 da wani abu, kusan rabin tiriliyan kenan. To abin da yake da ɗaura kai shine yadda yanzu waɗansu gwamnoni suke fitowa suna inkarin karɓar kuɗin nan. Na baya-bayan nan shine gwamnan jihar Lagos. Ya fito ya yi bayanin cewa su ba su anshi wannan kuɗi ba. To kaga cikin su biyun maganar wa za mu ɗauka? Wannan sai yake nuna kamar abin nan akwai sakaci ciki, ba za mu ce ba da gaske ake ba. To amma dai akwai sakaci cikin abin. Ya kamata shugabanni su taimaka ma wannan al'umma, su ji koke-koken da ake yi na talakawa ɗin nan, a ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka cikin gaggawa. So wannan magana yana da kyau a tabbatar da shin an ba da kuɗin nan ko ba a ba da ba. Abu na biyu, gwamnati ta tarayya ta ba da bayanin cewa za ta fito da shinkafa, wadda wannan shinkafa za a dinga saida ta naira 40,000 mai kilogram 50. Haka suka faɗa. Amma tun daga lokacin da aka yi maganar nan har zuwa inda muke ɗin nan yau, ba mu ji labarin wannan shinkafa an fito da ita an fara saidawa. To sai yaushe? Wannan tsarin ko shakka babu da yawa cikin manazarta sun ba da bayanin cewa in an yi haka zai taimaka wajen saukar da farashi. In dai an wadata shinkafar yadda mutane da yawa za su iya samu cikin sauƙi, to ko shakka babu zai taimaka wajen saukar farashi a kasuwanni. To amma kuma har yanzu abin nan shiru kake ji kamar an shuka dusa ta Bahaushe. To shi ma ya kamata gwamnati su yi abin nan da gaske. Al'umma fa tana cikin ƙunci. Al'umma tana cikin damuwa. Al'umman nan ta kai yau tana cin tafasa. Al'umma ta kai yau tana cin dissa. Al'umma ta kai ruwan ɗan wake wanda da can mun sani in an yi ɗan wake zubarwa ake, yanzu ba a zubarwa. Sukari ake sa mai sai a sha kamar matsayin kunu ko wani abu kamar haka.
Kaga al'ummar da ta kai wannan halin, ai tana cikin damuwa, tana cikin kunci, tana buƙatar taimako. To ya kamata gwamnati a hanzarta yin abubuwa cikin gaggawa don al'umma ta samu sauƙi. Sannan magana ta ƙarshe, maganar abin da ya shafi ƙarin albashi. Mai girma shugaban ƙasa a jawabinsa ya yi maganar cewa ya sa ma dokar mafi ƙarancin albashi a Najeriya 70,000 hannu. Kuma haka ne, an mun ga an kawo majalisa, an yi duk abin da za a yi, an sanya hannu. Jihohi suna ta bayanin matsayinsu. Waɗansu suna cewa za su biya kaza, waɗansu ma har da arrears suke cewa. To amma jihar Katsina har yanzu ba mu ji komi ba. To muke son mu yi amfani da wannan kafar mu kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Dr. Umar Dikko Radda, da ma wanda yake riƙo a yanzu, shine mataimakinsa kuma a Malam Faruk Jobe. Muna ba da shawara, muna kuma kira, ya kamata gwamnatin jihar Katsina ita ma ta fito ta yi magana don a san matsayinta kan wannan sabon albashi. Mai girma gwamna, in zai yiwu, muna kira, abin da zai taimaka shine 70,000 ɗin na yadda gwamnatin tarayya ce za ta biya, kai ma ka biya haka. Sannan mai girma gwamna, yau dai muna 12 ga wata. In zai yiwu, don girman Allah a implementing sabon albashin nan wannan watan na August. Idan ba zai yiwu ba dai, a zamanto dai watan nan ba zai ƙare ba sai ma'aikatan jihar Katsina sun san inda aka tsaya. Idan kai wannan, kai ma za ka taimaka wajen rage raɗaɗin nan ga al'umma. Sannan ƙari akan wannan, mai girma gwamna, a mun san ka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen biyan 'yan fensho, tsarin da kai da samar da kuɗin wannan abin a yaba ne. To ƙari akan wannan, a cikin sabon ƙarin albashin nan, su ma 'yan fensho da Allah a duba su, su ma a ɗan ƙara musu wani abu, saboda da su da ma'aikata duk kasuwa ɗaya ake zuwa. To waɗanda ba su aiki su kuma fa, su ma a fitar da waɗansu tsare-tsare wanda za su amfana. Wannan agaji ko wannan taimako shi zai taimaka al'umma ta fita daga wannan hali na raɗaɗi da suke ciki. Addu'ar mu da kuma fatan mu shine wannan saƙo ya kai, sannan kuma Allah ya ba gwamnan jihar Katsina da sauran shugabanni na jiha ikon ɗaukar matakin da al'ummar jihar Katsina za su yi farin ciki da shi kuma za su yaba. Muna maka addu'a Allah ya baka ikon yin haka. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.